Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.
Tirƙashi, babban magana kenan a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jiddan, inda a yanzu haka dai cikin shirin Jamilun Jiddan ya ƙara rikicewa, ko kuma dai in ce ya ƙara hargitsewa a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Za ku ji irin cakwakiyar da ake shiryawa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jiddan. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin ku ji cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin Jamilun Jiddan. Kafin mu shiga sharshinmu kai tsaye na cikin shirin Jamilun Jiddan, muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Babu shakka a yau dai sharshin namu zai tashi a kan wato mahaifin Jidda, inda mahaifin Jidda ya rikice ya ce sam bai san zancen ba, yayin da Jamilu ya tashi da batun aure, inda mahaifiyar Jamilu ta yi matuƙar murna da farin cikin ganin yadda zai ya ƙara aure, domin halayen mahaifin Jidda ko zai samu ya sauko. To fa babbar rigimar inda take ƙara ɓarkewa, yayin da wato Jidda ta kai wa mahaifinta ƙorafin cewa Jamilu zai ƙara aure, ya nan da nan mahaifin Jidda ya yi matuƙar fusata. Ina ya ce sam bai san zancen ba, sai dai a zaɓi ɗaya, ko kuma dai ya sake ta ko kuma ya haƙura da ƙarin auren. To shin masu kallo, ko kuma in ce masu sauraro, shin ya kuke ganin abin zai yi? Shin Jamilu zai iya haƙura da auren Ruth wacce ta zama Fatima, ko kuma dai zai iya sakin Jidda ya haƙura ya je ya auro Ruth? To masu sauraro, sai ku gyara zama domin ku ji irin abubuwan da Jamilu ya yanke a yayin da ya samu mahaifinsa suka yi magana ta fahimta, inda mahaifinsa ya ƙara ƙarfafa masa ƙwarin gwiwa kan cewa ya yi duk abin da yake so kuma ya ga daidai ne a cikin addini. Jamilu ya ji daɗin wannan lafazi da mahaifinsa ya yi, babu makawa ya ƙara tabbatarwa da Jidda shi fa auren nan sai an yi shi babu fashi. Shi kuma mahaifin Jidda ya shigar da Jamilu ƙara kotu domin ya raba shi da 'yar tashi wato Jidda. Sabida ya ce dai ba zai taɓa barin Jamilu ya ƙara wa 'yarsa kishiya ba, sai dai ko kuma kotu ta raba wannan aure, sakamakon cewa shi bai san wani abu wai shi kishi ba. A halin da ake ciki a yanzu, Jidda dai ta yi matuƙar fusata har ma ta tafi gida domin ƙarin auren da Jamilu ya yunƙura zai yi. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa,